Za ka je bikin nan ne ko kuwa?
A baya zan je bikin ka aka yi ma ka sani, sai ka ce dan gidan mahaukata. Bala na ba guga yana ta yana gugawa. Na yi wanka ne ko fa so nake yana kawo kaya kawai zan sa.
Saboda ka san idan aka ɗaura auren muka ɗan yi walima da daddare akwai hidimar da zamu
Na sani, na sani, na sani wallahi tallahi. Reception ɗin nan ai dinan nan bala'i ce dan balo. Adam ya zango fa zai zo.
Ok, an gaya masa ko?
Ha ba an gayyace shi, wallahi zai zo.
To ai na yi tunanin ba sai an gaya masa ba, saboda dole ma ya zo ɗaurin auren nan.
A'a, an dai gayyace shi, ka san ban mutum ne da muka mai aibi ya amsa.
To a Kano wa da wa ka gayyata?
Nura Ino kawai magayyata. Ai yanzu zan shirya insha Allah. Wai baka ma san wani abu ba, wai a ina za a yi dinan ne? Kai Aminu.
Da Allah ina zuwa.
A'a, ba zazzagi ne kai? Wai amma ka haɗa cibi da zagi. Yau ne fa ɗaurin auren ka saura awa ɗaya.
To ka duba wancan yarinyar ka gani, ka duba tsarin ta ka gani. Na sha gaya maka tun ba yau ba, ina da tsarin da nake so a rayuwata. Ni fa wannan auren ma ban gaya maka kamar dole ce aka min, saboda ban yi niyya ba.
Dan ka ga mace kawai shikenan kai ka bari dan Allah da annabi in aka je aka ɗaura auren da kwana biyu kaza kaza kaza. Na gane yarinyar nan fa.
Matan mutum kabarin shi, idan waccan ba matata bace, wannan matata ce fa.
Wani irin ba mataka ba? Saura awa ɗaya ɗaurin auren ka ce ba mataka ba?
Ta san bari rabo da ya wuce ni. Ah, bayar Allah, barka dai.
Malam, amma ka san ba girman mace ba ne a tare ta kan titi, ka san bai dace ba.
Na san da haka. To amma kuma ni ma ba girma na ba ne in bari ki wuce ban gabatar miki da kudirin da ke zuciyata ba.
Ni fa.
Dakatar Allah, ki haƙuri ki bani uzuri in ƙarasa miki bayanin zan ƙarasa miki. Ah, tunda nake ban taɓa ganin macen da nake matuƙar so nake ƙauna kamar ki ba. Na daɗe zuciyata tana da tsarin abin da take so, har yau ba ta samu ba. Dare ɗaya sai gashi na ganki, na ci kuma ba zan iya bari ba. Na tabbatar da cewa burina ya cika a yau, ko da zaki ce ba kya sona. Da Allah zaki iya gaya min ko ke wace ce?
Gaskiya malam, ba zan iya gaya maka ba a yanzu. Sai dai mu je ga gidanmu can saboda mu kauce ma titi. Ba daɗi tsayi ga titi a matsayina na 'ya mace.
Gaskiya ne, hakan ma ya daidai. Ah, ina ne gidan naku?
Yana ta bayan nan.
Gida uku ne a can baya, wanne daga ciki?
Na ƙarshen.
Na ƙarshe?
Eh.
Ok. Ah, to ina ga zan iya bin ki sai mu je in ga gidan ko?
Eh, ba matsala.
Bismillah.
Hello? Ƙawata, ki duba fa ki gani. Wai har yanzu Sagir kafin ta bai gama min aikin nan ba. Ki duba fa ki ga saura mintuna kaɗan a ɗaura min aure, ko lalle ba abin da ne. Haba dan Allah. Eh, dan Allah dan Allah ina son ku bi ku an san min ɗinkuna na ne. Ina jiran ku ba. Eh, ɗinkin dina na har da shi za a kawo. To shi kenan, ba matsala, ina jiran ku. Dan Allah kun san da wuri za ku fito, ba na sa African time fa. Haba ƙawata, ki duba ki ga ko lalle fa ban yi ba. Saura mintuna kaɗan a ɗaura auren fa. Ni dai dan Allah ku bi ta gun Sagir ce ku an so min ɗinki na. Eh, har da kayan dina. Ina son ya ɗaura auren nan da wuri. Saboda kin san ina sa angona, shi yasa na kusa a ɗaura auren nan. Ok, to ba damuwa, sai kun zo. Ok, bye bye.
Yanzu an tara mutane a ƙasa, ga moto sun haɗu, mutane sun haɗu, amma ba mutane gaba ɗaya. Haka ake rayuwa.
To wai ka ba ce an sace angon nan?
Ban gana an sace shi ba.
To lokaci ne na kidnapping. Ni hankali ya tashi, ga mutane ta mun basu a ƙasa. Mu nan ga muna jiran gawan shanu.
Ai babban matsalar ma babban abokin ya tare tun da ake kiran wayar shi ya ki daga wayan ma shi ma kanshi.
Babban abokin angon baya nan?
Eh, ya ki daga wayan ma gaba ɗaya.
Ina ango? Ina yake?
Na'am.
Ina ango?
Tun
Mutane ga su can muna suna jiran mu a ɗaura aure, ina ango?
Na ga mutane a ƙasa wallahi.
To mun gayyato mutane.
Ga motoci.
Ka kewayo, me yasa baka biyo ta wurin su ka musu bayani?
Na rantse da Allah.
Ba dai sace shi aka yi ba ko?
A ba sace shi aka yi ba, abinda Aminu ya mana gaskiya bai.
Me yayi?
Wai fa muna tsaye da shi muna tattaunawa fa.
Ya ga wata mace, na rantse da Allah sai ya bi ta.
Inna lillahi.
Bibi ke suka ina?
Ina suka yi?
Eh?
Ina suka yi?
Ni kawai ni muna tsaye ni da shi muna tattauna yadda dina za ta kasance, kawai shikenan sai ya ganta ta zo cewa sai ya ce mu wallahi wai sai ya bi ta.
Yanzu abun kunyan da muke gudun Aminu ya jawo mana, sai da ya jawo mana abun kunyan nan.
Bi har da minti 5 fa.
Ni ba ka san me zai faru?
Gaskiya.
Ka san me zai faru? Ni ba zan koma wurin wa'annan mutanen ba, gaba na yi daga nan.
Ni ma ba zan koma ba.
Da wani abun kunya ne ya ja mana.
Ni ma ba zan koma ba.
Abun kunya ya ja mana. Da haka kawai mu ƙara gaba, kawai mu ƙyale shi. Ka gane? Ni in ba za ka tafi, ni bari in ƙara gaba.
A tsaya mana, tsaya tsaya ka ji, bai kamata ku tafko bani ku bani cikin zafi ba.
To ya ba za
Tun ɗazu nake kiran nan ba shi aka shi.
To kai ma tun ɗazu muke kiran nan ba ka ki ɗagawa.
Ka duba da ka tsaya sama da awa 2 gurin nan muna ta hira, amma na ga ko damuwa baka yi ba.
To ai dole in tsaya in bada lokaci na a gare ki. Saboda abin da nake so na yi kuma na tsaya tare da shi.
Gaskiya ka burge ni ƙwarai, ka shiga zuciyata, shi yasa ma na tsaya na saurare ka. Da ka san irin uzurin da nake da shi, da ka jinjina min sosai.
To ai duk uzurin ki ina ga bai kai nawa ba. Da za ki san wani uzuri ne a gabana yanzu haka, ba sai kin jinjina mu.
Gaskiya baka san uzuri na ba ne, shi yasa na kaga na ma dawo na har na ɓata awa 2 na magana da kai.
To na gode da ɓata lokaci da aka yi a kaina. Na ji daɗi sosai. Ko ina wani irin mayu ne haka? Kira tun ɗazu.
Ya na ga tun ɗazu ana cikin ranka baka ɗagawa, lafiya?
Hello, salamu alaikum. To dole sai ina nan za a ɗaura aure. Dakata, ba ma wannan ba ne, dama ina da shirin kira. Gaskiya na fasa. Kwarai, kamar yadda kuka ji, na fasa aurenta. Babu wani dalili, kawai ra'ayin kaina ne.
Bala yana kira.
To shi daga daga.
Kai, ba zan ɗauka.
Ɗauka, ɗauka kawai.
Salamu alaikum. Dan Allah kawo Bala ka yaro.
Ka gaya mai gaskiya abin da yake faruwa, ka gaya mai kawai.
Ya kira ce ya fasa auren.
Kenan. Shi kenan.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi tallahi bai shaye shaye ba. Na rantse da Allah ba abin da ya sha da hankalin shi. Na rantse da Allah kawo bai taba hauka ba wallahi.
Ina Awal, ni barin yana.
Ni nan zan Ba za ma a gani tare da ku ba.
A ni barin yana.
A'a.
Ya guri da Allah.
Lafiya na ji kana cewa ka fasa auren ta? Aure za ka yi?
Ba aure zan yi ba. Kin san ni dan shirin fim ɗin Hausa ne. To akwai abin da za a ƙare shi, ana da buƙatar murya ta a ciki.
Na zata aure za ka yi.
Ba aure zan yi ba. Wani shiri ne da muke yi na ma'aurata. To shine na ce a ƙarasa a waya kawai, na ce na fasa aurenta.
Ok, na zata aure za ka yi kace ka fasa.
Ba aure zan yi ba. Ina da ke kamar ki haka in ce na aure ta kuma.
Gaskiya kam.
Kan da maram.
Wallahi.
Kai kai, ni fa gwara ka banni kawai tafi, wannan abun kunya da me ya kama.
Ina za ku je ku bani? Dan girman Allah ku ya haƙuri.
Ni in kalli ma yarinyar ban dan Allah. Subhanallah.
Wai dan Allah, me ke faruwa ne?
Kina ji, Usaina?
Ko gaya mun gaskiya kawai abin da ke.
Usaina, dan girman Allah ki haƙuri, mu ma wallahi ba a san mu abin da ya faru ba.
Kawai faɗa mata. Kawai faɗa mata.
Me kuke so ku gaya?
Kawai ka gaya mata.
Kin san komai da kaddarar shi. A in kika haƙuri sai kiga Allah ya masanya miki da abin da ya fi alheri.
Ban gane me kuke nufi ba.
Yana nufin Aminu ya fasa.
Ya me? Gaskiya babban maci amana ne. Ya cika tantirin ɗan iska. Sai da aka kusan awowi ya zo ya ce mana ya fasa, gaskiya cika babban ɗan matsiyaci.
A'a, haƙuri za a yi, kila yana da dalilin shi ne haka.
Me dalilin shi? Me dalilin da sauran awanni?
Haƙuri kawai zaki.
Wallahi lokaci ma har ya
Irin san da nake ma Aminu.